Magogin ƙarfe wani kaya sai amale. A yau na tabbatar da cewa ko kana da naka kasu na ƙwarai.
To fa lafiya Umar AT, kai kaɗai na ji ka kana ta faman zuba sai ka ce ruwan dare gama duniya.
To Alasan Yarima, ba dole ka sai kauni nake ina ta zuba saboda samuwar farin cikin al'umma ba.
Shin Umar AT, ko zan iya sanin wannan farin cikin al'umman da kake ta faɗa?
Shin daman baka da labarin wannan shahararriyar tashar ta fito don faɗakar da al'umma, ilmantarwa tare da nishaɗantar da al'umma?
To, idan na fahimce ka dai kana so kai mun magana akan tashar DZ Hausa TV.
Assalamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma ga mu da ɗaya daga cikin masu aiki a masana'antar Kannywood, wanda in dai aka ce magana ce aka faɗe ta a fim, shine mai ɗauko ta har ku ga jarumi ko jaruma ya furta ta. To baƙonmu, da farko za ka gaya masu kallon ka sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan ka faɗa masu kallon ka takaitaccen tarihin rayuwarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni da suna Lawan, kuma ni sound ne daga ƙungiyar fim ta Kannywood.
To ya labarin makaranta? Ka yi firamare a kaza, ka ƙare a kaza, ya abin yake?
DZ Hausa TV ne nake.
To yanzu masu kallon ka za su so su ji ka ce sound, me ake nufi da sound ɗin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To shi sound wani abu ne wani kamar in za a je aikin fim haka, muna tafiya da shi ne, muna mu masu sound kenan, muna ɗagawa haka, muna ɗaukan magana. Saboda akwai abubuwa da muke ji in muka sa a cikin kunnen mu haka, za mu ji wani ko ƙara haka, ko wani iska haka, ko wani ƙuƙo. To kamar ana kira, to za mu riƙa faɗa duk abin da muka zama ba za mu tsaye da shi ne, saboda muna so mu ga 'yan kallo sun tsaya sun natsu, sun ji kawai iya dole ɗin maganar da ake yi shine kawai ke fita fit fit fit, ba wani wata hayaniya ko wani ƙu ko wani i ko wani me. Shine kawai ya sa ina al'umma, jama'a gaba ɗaya masu yin sound haka, don Allah da Annabi su riƙa tsayawa suna kula da aikin su sosai, saboda waɗansu can su gani su tabbatar fa da abin nan da muke yi fa mun tsaya mun natsu mun daidaita kuma, saboda mu tabbatar da abin da kenan, saboda ba mu so a samu kuskure a cikin aikin mu.
To yanzu misali, wane uban gidanka wanda ya koya maka abin ɗauko magana ana magana a fim? Waye uban gidanka wanda ya koya maka wannan harkar?
Gaskiya ni Wanda ya fara wannan koya min abu, akwai wani darakta Hamzina. Wallahi shi ne dai farkon da ya fara ɗora ni akan wannan harkar. Ɗauko ni ya nuna min gashi gashi abin zan yi kuma. Amma
Amma me?
Amma kuma yanzu kuma to ban da shi ɗin ma kuma dai akwai wasu da yawa dai, akwai wani Makeup Ibrahim kenan. Shi Ibrahim ke mata.
Ke mata kenan. Gaskiya ne.
Sosai kuwa, ni ma gaskiya ya bani gudunmawa akan harkar nan sosai, saboda shi ma ban taɓa manta mun ji wani aiki da shi. Har da darakta namu na ita ɗin ƙungiya na yanzu ɗin kenan, shine wani ake kira da darakta
Jazuli Mustapha Zango, gaskiya ne, a sai ka
shi kenan, Wallahi sunan sa da shi wanda wallahi.
Ai ina ga ka ɗauko maganar, na san kana magana ne a kansa.
Gaskiya ne kaga shi Ma nan shi daraktan fim ɗin kuma kaga shi ma sosai, dan Allah Ibrahim Makeup gaskiya ya taimaka min sosai Saboda in mun ji mun aikin nan zai zo ɗauki kunne ɗaya.
Gaskiya ne. To yanzu misali, a abubuwan da kai a masana'antar Kannywood, ka san akwai abubuwa da dama, wannan producing yake, directing wannan yake, sound wannan yake, makeup wannan yake, costume da sauransu. To kai iya sound kawai kake ko kuma akwai wani abu da kake a masana'antar Kannywood bacin sound na ɗauko magana a cikin fim?
To gaskiya ban da sound, amin da irin dai ɗan dole haka dai, irin da in shiga ɗin action ɗaya, biyu haka, uku dai. Ya kamata ana ɗan samun jefi jefi ƙwarai kuwa.
A cikin fina-finan da kai sound, zaka iya gaya masu kallon ka sunan guda biyu a ciki?
Eh, akwai wani fim Sanitation na wani darakta Abdullahi Dogon Yaro Entertainment kenan. Tabbas akwai wannan, sai kuma akwai wani na shi Hamzina kenan. Ana sunan fim ɗin nan wani ya saki matata. Akwai shi. Sai kuma wani can wani fim na wani Abba. Ta cewa biki ai sanitation a wata kasuwa. Wata kasuwa ƙwarai kuwa.
Ok, duka kai sound a cikin wayannan fina-finan kenan.
Tabbas.
Wani saƙo zaka tura ga masoyanka ko kuma in ce abokanan sana'arka na ɗaukar magana a cikin fim, wato ma'ana sound?
Wani saƙo za ka tura ga abokanan aikinka?
Ni dai saƙo na guda ɗaya ne zuwa biyu. Ina roƙon su da ɗan adam su tsaya su riƙe aikin su da kyau, kuma su tsaya su riƙa lura da abin da yake kana da zuwa da dawowa.
Gaskiya ne.
Saboda masu kallo za su ji babu wata hayaniya kuma ba wani abu haka dai ɗan motsi haka dai a gurin kallo haka.
Yanzu masu kallon ka, alsa wannan saƙo da ka tura kunnen wa'anda ka tura domin su, alsa ya ce musu. Yanzu masu kallon ka za su so su ji sunanka.
Eh, suna Lawan Sound.